Malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, mace ce suka yi aure da ciki har suka samu haihuwa. Yanzu ma ɗanmu ɗaya yake wajen yanzu ɗanmu ɗaya ya kai wajen shekaru 2. Kuma sai muka ji karatunka wanda kai magana akan irin wannan abin da muka aikata. Muke neman menene hukuncin aurenmu a musulunci, yana nan ko kuma, saboda har yanzu ba wanda ya san a halin da muka yi auren, daga ni sai mijina. Shine muke neman mafita. Na gode, Allah mai da malam gida lafiya. Don Allah a taimaka a bawa malam tambayar nan, ina neman amsa da wuri. Lalle ka amsa da wuri. Abin da ya faru shine, kamar yadda tambayar ta nuna, an yi zina ne, kuma a zinar sai aka samu ciki, kuma da aka samu cikin sai aka ɗaura aure a kan cikin, kuma sai aka ci gaba da haihuwa. Shi na farkon an haife shi a cikin, sannan kuma ƙannansa suka biyo ba aka ta tafiya. To abin da malamai suka ce, kuma shine kusan mafi yawan suka tafi a kai, cewa idan an yi zina a cikin Muwaɗɗa, Imam Malik ya ce wala yuharrimu bizina halal, halalun baya zama haramun saboda an yi zina. Yin zina baya haramta aure, amma ai istibra'i kafin ai auren. Istibra'i shine mace ta yi jini ɗaya da ke nuna cewa ciki ya yi ta nuna ba ta da ciki. Wasu malaman ma suna ga sai ta yi jini uku, amma dai jini ɗayan nan shine ya zo akan istibra'i. To sannan na biyu, idan da ciki, to a bari sai an haihu tukunna, domin shi wannan ɗan an same shi ne kafin aure, shi kuma hukunce-hukuncensa daban suke. Har littafi aka wallafa mai suna Ahkamu Auladiz Zina fil Fiqhil Islami, hukunce-hukunce. Wani ne ya yi risala ta zama dokta akan wannan fannin, hukunce-hukuncen ɗan zina a fiƙihun musulunci. Ya nemi matsayin ya zama dokta da wannan project ɗin. Ya yi bincike sosai, kamar yadda wani shi ma ya akan ahkamul laqit. Al-laqit shine ɗan tsintuwa, shi kuma akan ɗan tsintuwa, irin 'ya'yan da ake tsinta akan titi, wani ya ɓata, wani ya an wurgar da shi, wani yaƙi ya koro shi. To shine ya littafi duk na da tafan guda biyu. Da yake mun ta samun waɗannan case ɗin lokacin da muke karɓa waɗannan kisa-kisai na aure, sai muka kafa kwamiti na musamman. Duk sanda aka samu ciki, to sai mu ce a jinkirta ta haihu tukunna kafin a ɗaura aure. To wasu iyayen sai su je, in suka ji haka, saboda in ta haihu a gida ba ta taɓa yin aure ba, to kuma ƙimar iyayenta da nata ya zube, kuma za a yi ta zargin iyayen, wataƙila ma tarihi ya shigar da su cikin tarihi kenan. Kamar da na gaya muku, mutanen ba sa manta sharri. To sai su riƙe wani matsayin tarihi, ai yarsa ma sai da aka yi mata cikin shege ta haihu a gida kafin ta yi aure. An dinga zagaye da wannan. To wasu na ga da su ji wannan kunyar ko a ta musu wannan surutun, sai su je su bayar da kuɗi. Akwai ƙwararrun asibitoci a Kano da aikinsu shine su zubar da ciki. Akwai wanda ya taɓa kirawo ni cikin masu wannan aikin sana'a, ya ce shi dai ciki ya zubar da ya fi 100. Ya ce har akwai wanda ya kai wata 5, 6 ma yana zubowa da shi. Akwai abin da zai bata ce yanzu nan za ta zubo da shi, ta daddage ya zubo. Ina yake so ya tuba. Na ce a ni ban san dai zan shiga tsakaninka da Allah ba, ban san me za, amma dai na san kai laifi da yawa. Amma na san ba zan ce Allah ba zai yafe maka ba, amma dai na san kai laifi da yawa gaskiya. Kamar da sana'a ka zubar da ciki. To saboda zubarwar da kuma kashewa da ake, shi ma kashewa dan ka ai surutu ne. In aka kai ta wani guri ta haihu, to sai a kashe. Masu ɗan tausayi masu ajewa, su kai wani guri kan titi ko bakin asibiti ko bakin wata hukuma su ajiye. Sannan aka samu wanda suka fi su kuma rashin imani, masu siyarwa. Ha an samu wani factory, baby factory, wanda wasu suka yi, su kuma duk mai ciki sai ta zo gurin a rene ta, in ta haihu sai a siya. Ma'aikata ce ta haihuwar yara, ana sai da su. In kana son jarirai 40, in ka je sai a ce akwai sako waɗanda za a haifa nan da sati, za su kai adadi kaza.
Sai a haifa, sai a biya su. A Najeriya kai baka gani ba, har 'yan sanda sun taɓa zuwa sun kama gurin, aka yi ta faɗa a jaridu da kafafen yaɗa labarai, an samu baby factory. To saboda haka sai muka ga cewa to idan bala'i ya bala'i, dole ka nemo mafita. Abu huɗu ake wa ɗan shege a Najeriya, musamman a wannan yankin namu. Sauran wasu gurare su sun yi adopting ɗan shegen ma, kawai ya shigo ya cikin jama'a, wanda ya ce ma shege gaura masa mari. To amma mu na a wurgar na farko dai a zubar da shi tun yana ciki, a zubar da cikin shege. Na biyu, an haife shi a je a ajiye a wani guri ko a wurga a juji, har akan shara mun sha ganin jarirai. Na ga muku masu ɗan imani suna za sa a kwali su kawo bakin ofishin mu su ajiye. To sai kuma ga masu siyarwa da masu kashewa. To sai muka ga to dole mu duba, shin wannan fatawa da muke yi na cewa ba za a yi aure ba inda ciki sai an haihu, kuma gashi ba sa bari su haihun, kashewa suke. Shin akwai wani kuma ƙauli na wani malami da za mu dogara da shi da hujjojinsa mu ƙara wata fatawar? Sai muka samu Shekul Islam Ibn Taimiyya da Ibn Qayyim sun yi nasu fatawoyin. Muka samu zahabar Shafi'iyya sun zo da nasu fatawoyin. Cikin malama akwai wanda suka yarda a ɗaura aure da cikin, amma kada a yi mu'amala aure, kada a yi mu'amalar aure sai ta haihu. A ɗaura auren, auren ya zama dai ana ganin ta a ciki, amma dai babu mu'amala aure. Muka samu wannan fatawar. Muka samu ko wata fatawa da kuma take cewa a ɗaura auren amma yi mu'amala auren, domin al-ma'adumu shar'an kal ma'adumu hissan. Suka kawo ta ka'ida, abinda shari'a ba ta ɗauke shi akwai shi ba, to kama a fili ma babu shi ne. To haka muka yi ta neman fatoyi, kowane kes ya zo sai mu duba mu ga wace irin fatawa ce za ta iya kawo mafita a wannan, domin kamar abin duk ba daɗi dai, amma in marasa daɗi suka haɗu da yawa, iza ta zahamatul mafasidu quddama akhaffaha, quddima akhaffa. In barna bi ta haɗu, da a kashe yaron nan, da a zubar da shi, da a sai da shi akan shara, da a wurgar da shi akan shara, da a je kasuwa a sai da shi, da kuma a bari a haife shi tunda shi bai yi laifi ba, a ci gaba da kula da shi, wanne ya fi? To matsalar babba da za ta taso ita ce dalilin da yasa na kawo Shekul Islam da Ibnu Qayyim akan to idan shi baban da ya zina da shin zai iya cin gadon sa ko ba zai ci gadon sa ba? To nan ma wata gingime miyan matsala ce. Wannan karatun yana da faɗi, yana da tsawo. In ka taɓa shi kaɗan baka ware shi gaba ɗaya ba, mutum ba zai gane ba. To da haka sai mu tsaya a kansa. Wanda yake neman ƙarin bayani shi a bashi references ya je ya ta duba. Wanda kuma yake son karatu sai ya zo tun safe a yi ta shan shayi har magariba. Ba matsala ce da aka faɗe ta minti ɗaya ba, wani ya gutsira minti ɗayan sai a kasa gane ta. Malam, na rasa yadda zan yi na yi magana da kai, ban samu lambar wayar ka ba, na nema na rasa. Ga kuma waya ta nan ko ina a duniya. In ka shiga intanet ga wayoyi na, in ka shiga kai searching a Facebook ko ina, waya ta ba ɓoyayya bace a karama kallon. Shekara 20 nake amfani da layi biyu, da MTN da Zain, kowa ma yana da su. Ba ni da matsala, idan kawai za ka kira baka saman ba kuma, don na gaji kashewa nake in huta. Da kusan duk minti ɗaya sai an kira ka, duk minti ɗaya sai an kira ka, duk minti ɗaya sai an kira ka. Kuma Zain tana yi, MTN tana yi a lokaci guda, wannan ya kira, wannan ya kira. Kuma ka shiga akwatu ga text text ne su ma ɗaruruwa, wata ran har dubunnai suke kaiwa. In ka shiga ta Instagram akwai, in ka shiga ta email akwai wajen 250,000 suna jiran amsa, wasu ma har sun gaji da jira ma sun haƙura. To kowannan ka ɗauka a rayuwarka baka komai sai amsa wayoyi. Wani zai ce minti 20 nake so malam, saboda so yake yi sai ya baka har tarihinsa kafin ya tambayar. So sai ce maka wai tarihin ma yana da alaka da tambayar da zai ya baka labarin inda yake aiki, ya ɗauko maka bayanin.
In mace ce kuma, ta fi son ta gaya maka tun daga farkon auren in sun shekara 20 har zuwa yau, waje yana da alaƙa da tambayar da za ta. In ka katse ta ce, "Malam, ya haƙuri, ya haƙuri, an kusa zuwa gurin." So da haka wayata ko anan ma kika tambaya ko ka tambaya anan, kowa zai baka wayata. So ba matsala, kawai in ka buga baka samu baka yi haƙuri, na gaji ne. In na buɗe kuma ai ta kira, in na gaji kuma in rufe in huta. Sai kuma na ji ko na ji bana jin daɗin yanayin, dan wata ran wani zai maka tambaya sai a cikin fushi kake ko a damuwa, to in ya ci karo da wannan lokacin, shi ma sai a yi masa aman wuta. Isa in ka ji baka jin nishaɗi, ai dama an faɗa, alƙali kai ya hukunci a hali shida: tsananin fushi, tsananin baƙin ciki, tsananin farin ciki, cikin damuwa, tsananin yunwa da tsananin ƙishirwa. Kakka amsa fatawa a wannan lokaci, ko kama tsima za ka shiga ban ɗaki. Malam, ya Allah ya yi wa mahaifiya, malam, Allah ya yi wa mahaifina rasuwa yau shekara 9 kenan. Sai yanzu lokacin aure na yayi. Na samu wanda nake so, yana so na, mai sana'a, mai addini, mutumin kirki. Sai yayan babana ya ce ba zan aure sa ba, ya ce ya bani ɗansa da ya haifa, kuma dole sai na aure sa. Ni kuma wallahi ba na son sa, ba na ƙaunarsa. Duk ‘yan uwa sun yi sun yi, amma ya ƙi haƙura. Ni kuma na ƙi amincewa da abin da yake so. Ya ce mahaifiyata ita ce take yawa, mahaifiyata menene, mahaifiyata ita ce take zuga ni, kuma wallahi babu ruwanta, cewa ta yi ma na haƙura na bisa. Kuma yanzu shekaru na 32, amma ya ce ko zai aura min shi yau gobe na fito sai ya yi. Don Allah malam, kai masa wa'azi, ni kuma ka bani shawara me mafita. Amma wallahi ba na son sa, ba na ƙaunar sa. Malam, Allah ya kai ka gida lafiya. Ina ga wannan kawai ki je Hisba, ki je hukumar Hisba, ki ce ni kika yi wa magana na turo ki. Insha Allah 'yan Hisba za su tsaya su yi abin da za su yi akan wannan, kuma akwai shawara za su bugo min in ba su shawarar da ya kamata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.